نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 19 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 11 shekara ta 2023 miladiya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan masallaci mai albarka don nuna alhininmu game da abin da yake faruwa ga 'yan uwanmu musulmi Falasɗinawa da suke zaune. Yau 3 ga wata ne? 3 ga wata, ba 2 ga wata ba. Lallai sanin alaƙar musulmi da wanda ba musulmi ba yana da mahimmanci. Daga cikin jahilci mafi muni a ce baka san kai waye ba ne. Jahilci duka shi mummuna ne, amma akwai jahilci guda biyu wanda ya fi kowanne muni. Shine ya kasance baka san waye mahalicinka ba, sannan ya kasance baka san waye kai ba. So kuma ba za ka san wane ne kai ba sai ka san wane ne masoyinka, wane ne maƙiyinka. Magana kan Yahudawa magana ce mai tsawo, mai faɗi, amma zan yi ƙoƙari in yi ta a taƙaice. Shi sa an ce an bani minti 30, to amma zan roƙa a ɗan ƙara mun koda minti 5 ko 10, ni kuma in iya bakin ƙoƙari in ga cewa insha Allah cikin wayannan mintuna ko 35 ko 40 na ainihin yi bayani a taƙaice su wane ne Yahudawa kuma menene siffofinsu. Malamai masana tarihi sukan ce za ka iya kasa tarihin Yahudawa gida biyu, mana ka ce at-tarikul qadim wa at-tarikul hadith, tarihi tsoho da tarihi sabo. Za mu fara tarihin tsoho wanda shine ya fara tun daga kan kakansu mafi girma, shine Annabi Ibrahim alaihi salam, har zuwa shekara ta 70 ba'da al-milad. Wannan shine tarihul qadim, shekara 70 bayan haihuwar Annabi Isa. Daga shekara 70 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam zuwa yanzu da nake magana, shi ake kira da at-tarihul hadith, sabon tarihi. Tarihin Yahudawa yakan fara daga kan Annabi Ibrahim, wanda Annabi Ibrahim sananne ne. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya taso a garin Iraq ne, a gari na da ake kira Oro, mahallata Kaldaniyin. A nan Annabi Ibrahim ya taso, kuma a nan ya dukkan da'awa da kira ga Allah subhanahu wa ta'ala da kira ga tauhidi a wannan gari na Iraki. Annabi Ibrahim ya fara kira ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata abin da nake so mu fita da shi shine, shin Yahudawa ko Banu Isra'ila suna da haƙƙi a ƙasar Falasɗin ko ba su da haƙƙi? Domin duk shi ya kawo wannan rigimar. Su sun ce ƙasar Falasɗinu tasu ce, mu kuma mun ce ba tasu ba ce. Saboda yanzu tarihi shine zai yi hukunci tsakaninmu da su. Shin suna da haƙƙi kamar da suke da'awa, ko ba su da haƙƙi? In ba su da haƙƙi, sun zama kenan 'yan fashin ƙasa, ɓarayin ƙasa, ko ba ka ba ne? Kaga sun zama, sun tabbata 'yan ta'adda, 'yan kama guri zauna.
So ina so ku bi ni tiryan tiryan duk abin da aka faɗa. A ƙarshe ina so kowa da kanshi in ya ji wannan tarihin zai iya hukunci ya ce eh, gaskiya Yahudawa suna da haƙƙi a wannan gari, ko kuma a gaskiya ba su da haƙƙi a wannan gari. Kuma wani zai ce, me yasa muke damuwa da Yahudawa ne? Watan ya kamata ka san cewa siyasar ƙasar Isra'il tana da alaƙa har da mu musulmin Najeriya. Akwai abubuwa masu yawa da za a buɗe maka ka gane illar wannan ƙasar ta Isra'ila har ga kai musulmin Najeriya da kake ganin kaman kayi nesa da ita. Saboda haka kaka mafi ƙololuwa da aka sani wanda za a iya ambata na Banu Isra'il shine annabi Ibrahim. Mun ce Annabi Ibrahim a ina ya taso, a ina aka haife shi? A ƙasar Iraki. A nan yi da'awa ƙarshe har lokacin da mutanen shi suka ɗauke shi suka jefa shi a wuta. Allah subhanahu wataala ya kare shi, ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim fa'aradu bihi kaidan faj'alnahum al-asfalin aw al-aktharin wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. A wani guri ya ce wa qala inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Bayan yayi wa'azi yayi wa'azi sun kiji, har ma sun ce harriku wansuru alihatakum in kuntum fa'ili, ku kona shi mana ku taimaki allolinku inda gaske kuke. Suka yi kona shi, amma Allah ya ce wuta ta zama sanyi da aminci gare shi. To bayan ya fito sai ce inni zahibun ila rabbi sayahdin, wayannan mutanen zan yi hijira in basu. Allah ce sai muka wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakana fiha lil alamin. To wannan ardu allati barakna fiha lil alamin da Annabi Ibrahim ya hijira ita ce Filistin. Wannan nukta ta farko kenan. Lokacin Annabi Ibrahim ya hijira ya bar Iraq ya koma ƙasar Sham, yankin Filistin. A lokacin da Annabi Ibrahim ya koma ƙasar Filistin, shin ya samu daji ne kawai babu kowa? In ya samu daji ne babu kowa, alaihi salatu wassalam, kaga ya tabbata shi ya kafa garin kenan. In kuma ya samu mutane, to kaga ba shi ya kafa garin ba, alaihi salatu wassalam. Malaman tarihi sun yi ijma'i cewa Annabi Ibrahim da ya je ya samu Kan'aniyin, wanda Larabawa ne, wanda suka su ne farkon wanda suka fara zama a Filistin. Lokacin ba'da saddi Ma'rib da ya rushe, to Larabawa da suke kusa da wannan saddin sun rarrabu, wasu sun tafi Maghrib, wasu sun tafi kaza, wasu sun yi jazira. To su wa'annan Kan'aniyun, wanda jikoki ne na Kan'an bin Ham bin Nuh, sai suka zo wannan guri suka assasa shi, kuma Larabawa ne, su ne farkon wanda suka fara zama a gurin, kuma gari ne mai albarka. Sanda Annabi Ibrahim ya zo ya same su. Annabi Ibrahim ya zauna a nan, daga baya ya je ƙasar Misra, kuma har Allah ya azurta shi da 'ya'ya guda biyu. Aka ba shi, Allah ya azurta shi da Isma'il da kuma Ishaq. Tsakanin Annabi Isma'il da Annabi Ishaq akwai shekara 14. Annabi Isma'il shine babba, sai Annabi Ishaq alaihi salam. Amma at-Taura tana ba mu labarin cewa, duk da Qur'ani bai ambata ba, bayan Sara da kuma Hajara, wai Annabi Ibrahim ya auri wata mata Kan'aniya sunanta Qatura, kuma ta haifa mai 'ya'ya guda shida. Amma da 'ya'ya guda biyu ne Qur'ani ya ba mu labari. So Annabi Isma'il ko ya san kissar shi, Annabi Ibrahim ya ɗauke shi da ummuhu Hajara ya kai su garin Makka ko? Shi Annabi Ishaq shi ma bayan yayi aure sai ya haifi 'ya'ya guda biyu mai su masu suna Isu da kuma Yaqub, wanda wannan Yaqub din shine ake kira da Isra'il. Ma'anan Isra'il kuma shine bawan Allah, Abdullah shine ma'anan Isra'il. To wannan Isra'il din shine Banu Isra'ila suke jingina kansu zuwa gare shi. Ina fata an gane. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam shi ma yayi aure, ya auri mata, akwai Lai'a da Rahil da kuma Zulfa da kuma Balha, wanda ƴaƴa mata ne guda huɗu, amma biyu ƴaƴa ne, biyu kuma ba ƴaƴa ba ne, mana bayi ne ga matansu suka bashi ya aura. Shine ya haifi ƴaƴa guda 12, wanda su ne Annabi Yusuf da ƴan uwansa su 12, su 11 har da shi 12. Wayannan su ne ake cewa al-asbab. Akwai kisar Annabi Yusuf da ta faru wanda kowa ya santa. Bayan duk abin da ya faru, bayan ƴan uwan Annabi Yusuf sun gano shi ya zama azizu Misr, sai ce wa atuni bi ahlikum ajma'in, ku zo min da iyalanku gaba ɗaya. Walamma dakhalu ala Yusuf awa ilaihi abawaihi wa qala adkhulu Misra insha Allahu aminin.
Sai zama Annabi Yaqub da 'ya'yansa su 12 da jikokinsa suka tattaro suka bar Kan'an suka dawo ƙasar Misra. A lokacin da suka bar Kan'an ɗin, aka ce gaba ɗayansu tsakanin shi Annabi Yaqub da 'ya'yan shi da 'ya'yan 'ya'yan shi ba su wuce 70 ba. To anan ma akwai wani nukta. A lokacin da suka bar Kan'an, sun bar mutane ko ba su bari ba? To ɗaya kenan. Annabi Ibrahim alayhi salam ya zo Kan'an, ya samu mutane ko? Da ya same su ya haihu, ɗan jikansa Annabi Yaqub ya kwashi zuriyarsa, shi ma ya bar me? Ya bar mutane suka dawo ƙasar Misra. Wannan ya faru a shekara ta 1650 kafin haihuwar Annabi Isa. Bayan Misrawa Banu Isra'ila sun zauna a Misra, an girmama su saboda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Bayan Annabi Yusuf ya tafi, su ma 'yan uwanshi duk sun tafi, tafiya ta fara nisa, sai Banu Isra'ila suka fara halin nasu. Sai ya zama suna ƙulla makirci ga Misrawa. Akwai wata kabila da ake kira Hyksos, kabila ce da ta bullo daga ɓangaren Saina, ta zama tana ƙoƙarin ta mamaye, ta yi mulkin mallaka a Masar. Sai zama Banu Isra'ila suna taimaka mata da labarai na sirri, suka zama dai 'yan leƙen asiri, har aka samu wani lokaci ma da wannan kabila ta ƙwace ƙasar Misra. To amma Misrawa suka yi ƙoƙari suka kori wannan Hyksos ɗin. To bayan sun kore su, to wannan yasa su kuma Misrawa suka ce da wa Allah ya haɗa su ba da Bani Isra'ila ba, sai suka fara musu azaba. Sai suka zama su ne bayi, in za a haƙa rami su za su haɗa, duk wani aiki mai wahala su suke yi. Saboda wannan abin da Banu Isra'ila suka musu, sai suka fara ramawa, har Fir'auna ya zo, wanda shi azzalimi ne ba na wasa ba, ya ci gaba da inda abin da ake yi. Ƙarshe wani boka ya ce ya ma yi mafarki, ya gano cewa wayannan Banu Isra'ila ɗin akwai yiwuwar wani ɗa zai fito daga cikinsu wanda zai zama sanadiyyar gushewar mulkin Fir'auna. Sau wannan lokacin Fir'auna ya canza shawara, ya ce to duk wani ɗa da za a haifa a yanka shi. Shine Allah cewa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yudhabbihuna abana'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Sai ya zama duk wacce mace da za ta haihu cikin Bani Isra'ila, dama an yi list ɗinta, sai a yanka ta, sai a yanka ɗan. To amma daga baya sai suka ce to in an ci gaba da yanka, to za mu rasa masu faskare, za mu rasa masu haƙin rijiya, za mu rasa masu kwashen kashi, duk wani aiki na wulaƙanci za mu rasa masu yi. To sai ka ce a raba biyu, shekara wannan shekara a yanka, wata shekara kuma a bar dan a samu masu aiki. To sai Allah ya kaddaro Annabi Harun alaihi salatu wassalam, sai aka haife shi a shekarar da ba a yanka, shi sa shi ya rayu. Amma shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, saboda Allah ya nuna ma Fir'auna bai isa ba, sai ya ce a haife shi shekarar yanka din. Aka haifo shi a shekarar yanka, kuma don Allah ya nuna Fir'auna bai isa ba, da sai a ce Allah yana da ikon mala'ika Jibril zai ɗauke shi ko a kai shi sama, in ya girma sai ya dawo. Sai ka ce a duk Fir'auna bai kai wannan matsayin ba, bari a tura shi gidan Fir'auna ya ci abinci a can. Saboda haka aka tura shi gidan Fir'auna. Fir'auna ya zamanto shi zai ba da kuɗin da za a shayar da shi, kuma mamar Annabi Musa za a biya, ga lada ga lada kenan, ta shayar da ɗanta kuma a biya ta, kuma ta tafi da shi gida. Saboda haka Annabi Musa ya taso, kissa mai tsawo, har Annabi Musa ya tafi Madiyana, ya dawo daga Madiyana, Allah subhanahu wataala ya turo shi wajen Fir'auna, kuma ya zo ya wa'azi ga Fir'auna. Fir'auna da ya kangare, har ƙarshe Allah ya ma Annabi Musa wahayi cewa ya tattara Bani Isra'ila ya bar Misra da su. Saboda haka ya tattara su cikin dare. Fir'auna ya fusata, ya ce ya za a zo a kwashe talakawa, wannan ai tawaye ne, saboda haka bari mu bi su. Fir'auna ya bi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. A lokacin da Fir'auna ya bi Annabi Musa, Annabi Musa Allah ya ce mai watrukil bahra rahwa, ka bi ainihin ka bar tekun, ka bi hanyar teku, kuma an kaje ka bar shi ba tare da ainihin ka ainihin buga shi ya dawo ba. Saboda haka lokacin da Banu Isra'ila suka tsaya a bakin teku, sai ga ainihin annabi, sai ga Fir'auna. Walamma tara aljama'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Lokacin da kungiyoyi guda biyu suka hangi juna, sai almajirai ko kuma ashabu Musa suka ce shikenan an kama mu. Sai Annabi Musa ya ce kalla, ba a kama mu ba, inna ma'i rabbi sayahdini. Tunan zaka ga da bambancin sahabban manzon Allah da sahabban Annabi Musa, kowa da irin jarabawar da Allah yake mai. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yana cikin kogo, mushrikai suka zo, sai Allah ya ce iz qala li sahibihi la tahzan inna Allaha huwa wa man Kage sai ce bai ce inna Allaha ma'i ba ko? Sai ce Allah yana tare da mu, ni da kai kenan. Kaga Abubakar yana tare da manzon Allah, Allah kuma yana tare da shi. Amma shi Annabi Musa saboda ya san mutanen nashi sai ce inna ma'i rabbi. Shi bai ce inna Allaha ma'ana ba. An gane bambancin ko? Sai ce inna ma'i rabbi, ni kadai kenan, ku kuma kuna da ainihin sauran aiki. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya sa yayi mu Annabi Musa wahayi, an idrib bi asaka al-bahra fanfalaqa fa kana kullu firqin ka-tawd al-azim. Nan take Annabi Musa ya daki teku da ainihin sandarsa, teku ya tsage, mutanen Annabi Musa suka ƙetare, Fir'auna ya zo ya halaka. Abin mamaki, ana tsallake teku sai mutanen Annabi Musa suka wuce ga wasu mutane suna bauta ma gumaka. Sai suka ce ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Tun kafin ainihin su yi je ko ina suka ce wai a ba su wani gunki da za su bauta mawa, ga wasu can suna bauta ma gunki, abin gwanin ban sha'awa, mu ma mana gunki mana. Ka duba wayannan mutanen yanzu yanzu fa Fir'auna ya biyo su ko? Suna cewa inna la mudrakun, kuma Allah ya kawo musu mafita a gaban su. Fir'auna ya firgita su. Wasu malaman suka ce saboda yanda Fir'auna ya firgita bani Isra'il, cewa suka bai sai da ya mutu ba. Suka ce su gaskiya ina Fir'auna ne ya mutu? Sai Allah ce to ruwa ya turo Fir'auna ya yi sama da shi. Sai aka yi sama da Fir'auna, gagawa shi tana yawo akan ruwa. Allah ce fal yawma nunjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. To bayan Allah ya halaka Fir'auna, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ma Annabi Musa da banu Isra'ila su koma Baitul Maqdis, su je su shiga Baitul Maqdis. Me yasa? Saboda daman su suka fi cancanta garin? Eh, saboda su suka fi cancanta su zauna a garin, amma ba saboda su banu Isra'ila ba ne, a saboda a lokacin su musulmi ne. An gane ko? Ita kuma Baitul Maqdis ardu ne muqaddasa. Su wancan Kan'aniyun da aka baro ba musulmi ba ne, mushrikai ne. To a nan lokacin banu Isra'ila sun fi su. Yasa Annabi Musa ce ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Aka ce su je su shiga wannan ƙasa mai tsarki. Ƙasa mai tsarki to masu imani ya kamata su zauna ta. Muna ina da kyau ku gane wannan. Watan sifar da yasa aka ce bani Isra'ila su koma Palestine shine sifa ta imani, ba sifa ta su Yahudawa ba ne ko sifa ta su bani Isra'ila, a sifa ta mene? Ta imani. Ba amma sun shiga sai suka ce ina su ba za su shiga ba. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Suka ce wannan garin an ba mu labari fa wasu tika-tikan mutane ne a ciki, jabbarin, kuma ka ce mu shiga? Wallahi ba za mu shiga ba. In sun ana so mu shiga to a kore su, a turo mala'iku su kora su sai mu shiga. Yanzu kuna kowa na kuna gane soyayya bani Isra'ila ko? Annabi Musa yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi suka ce kai ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Kace kaga ya Musa, mu fa wallahi ba za mu shiga garin nan ba har abada. Ka je kai da Allah naka, ka duba bani Isra'ila, kai da Allah naka. Annabi Musa fa annabin Allah wanda ya zo ya tsayar da su daga Fir'auna, amma suna cewa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Yasa lokacin da manzo Allah zai yi yaƙin Badar, manzo Allah yana cewa a bani shawara ayi yaƙin na kokar ayi. Sahabbai suka ce ayi. Wani sahabi Muqdad bin al-Aswad ya tashi ya Rasulullah, la naqulu kama qalat banu Isra'ila li Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun, walakin naqul idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Kaji mazan ƙwarai ko? Kaji sahabbai na ƙwarai. Bari dan yi yanke da nan zaka, daga nan zaka gane cewa ƴan Shi'a ba ƙaramin mutanen maza ba ne. Su a gurin su mutanen sahabban manzalan nan su ne mutanen manza. Aka ce in kan tambayi bani Isra'ila, Yahudawa yau waye fa kowa, za su ce ma almajiran Annabi Musa ko? Amma in ka tambayi dan Shi'a sai ce ma sahabbai su ne lalatattu. Allah kiyaye mu. Sai suka ce ba za su je ba. Sai Allah ya ce innaha muharramatun alaihim 40 sana yatihuna fil ard. Sai Allah ya buga musu dimuwa. A wannan dimuwar Annabi Musa ya bar duniya. A wannan dimuwar Annabi Haruna ya bar duniya. Bayan Annabi Musa ya bar duniya, sai Yusha ibn Nun sai ya zama shine jagora ga bani Isra'ila, kuma sai Allah ya mai da shi annabi. Sai ya zama ta a hannun shi ne bayan wannan shekara 40 suka shiga wannan gari na Baitul Maqdis. Bayan sun shiga suka tabbata a wannan gari lokaci mai tsawo. To malamin tarihi suka ce zaka iya kasa Zaman Bani Isra'ila a Baitul Maqdis bayan sun shiga zuwa gida uku. Amma suka ce duk da sun shiga, domin Baitul Maqdis kamar ƙasa ce mai girma, ba su iya shiga wasu garuruwa ba, sun dai samu wasu gari. Jisa wasu malaman suka ce a Raiha suka shiga, ba ainihin Baitul Maqdis ba. Amma irin su Yafa da Haifa da Gaza da Asqalan, ko a wani lokacin Banu Isra'ila ba su shige su ba. Kaga ashe kamar dai ka ce Najeriya ce, su suna wani yanki, sauran kuma Laraba suna mene? Suna wani yanki. Amma dai saboda adalci muka ce a wannan lokacin su suka fi cancanta da garin, don su kaɗai ne ma ne musulmai. Su malamai suka ce za ka iya kasa zamanin su gida uku. Gida na farko suna ce mai ahadul quda, lokaci na alƙalai, sai zama alƙalai ne suke ainihin jagoranci gare su. To amma alƙalan suka dinga zalunci, suna cin rashawa, suna kaza, suna kaza, sai suka roƙa su Bani Isra'ila suka roƙa cewa ya kamata, kuma aka yi yaƙe-yaƙe tsakanin su da Kan'aniyun, kuma aka ci nasara akan su, har ma aka ƙwace wannan tabut. Akwai tabut da suke ainihin tafiya da shi, kuma yana da albarka. Fihi baqiyatu mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmilul malaika. Sai zama Kan'aniyun sun ƙwace shi. To sai suka ce, sai suka zo suka samu na annabi, suka ce su suna so a canza musu tsari, a kawo musu sarki. Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Suka ce su gaskiya sun gaji, a ba su sarki za su yaki. Qala hal asaytum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu? Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Amma la ce falamma kutiba alaihim alqitalu tawallaw illa qalilan minhum. Suka ce a ba su sarki. Kissa tana da tsawo. Aka ba su Talut, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Zuwa dai ƙarshe har Allah ya ce wa qatala Daudu Jaluta. Ƙarshe dai yaƙi fi'a qalila ne suka je yaƙin ko a hanya an jarabe su da ruwa, aka ce kan wanda ya sha ruwan nan, duk suka sha suka yi tatil, sai zai yan kaɗan ne. Wani ruwaya ya zo cewa adadin su wanda suka ragowa ba su sha ruwan ba mutum 300 ne kawai da 10, adadin musulmi yaƙin Badar su ne kawai ba su sha ruwan ba a cikin dubunnan mutane. Su ma a cikinsu da aka zo sai suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junud. Suka ce kai, ba za mu iya yaƙin nan ba, ya za mu yaki Jaluta da rundunarsa? Qala alladhina yazunnu annahum mulaqu llahi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. A ƙarshe dai Taluta da sojojin suka ci nasara akan Jaluta. Allah ce wa qatala Dawudu Jalut. Annabi Dawud ya kashe Jalut. To ƙarshe kuma bayan Taluta ya tafi, sai Allah ya ba Annabi Dawud da mulki. Wannan ya faru a shekara ta 1000 kafin milad, kafin haifiyar Annabi Isa da shekara 1000. To sai ya zama Dawud ya zama shine sarki kuma shine annabi. Sai Allah ya haɗa mai tsakanin annabta da kuma mene? Da sarauta. Yayi sarauta ta shekara ainihin 30. Bayan ya rasu sai ɗansa Sulaiman shi ma ya zo, wanda Allah ya bashi mulki mai girma, shi kuma daga shekara ta 970 zuwa shekara ta 930. Saboda haka shi kuma ya shekara nawa kenan? 40. To da mulkin Annabi Dawud da mulkin Annabi Suleiman gaba ɗayan kada ya ba da shekara 70 kenan ko? To wannan shi sai ake kira al-asru dhahabi li Bani Isra'il, zamani mafi tsada kenan a lokacin da aka haɗa tsakanin mulki da annabta. A wannan lokacin ne shi Annabi Dawud ya gina ainihin haikal da suke ce haika akan Jabal Sahayun, wani dutse ne da yake ainihin ko duwatsu da suke kewaye da masallaci na Al-Aqsa. To wannan shine zamanin. To bayan mutuwar Annabi Suleiman alaihi salam, sai ya zama mulkin Bani Isra'ila sai ya fara jan baya, sai suka fara rauni, sai saɓani, har ma masarautar ta Bani Isra'ila sai suka kasa ta gida biyu saboda ainihin rashin jituwa. Aka samu mamlaka ta Isra'il wadda take abin nan arewa, aka sa kuma mamlaka ta Yahuda wadda take kudu, kuma asima ta ita ce Urshalim wanda ake kira da Al-Qudsi a yau. To lokacin da Banu Isra'ila suka canza, suka yi ta yaƙin juna, kuma a wannan lokacin suka dinga saba ma Allah, har sai da ya kai wasu daga cikin sun koma suna bautar gumaka, suna bautar gumaka. Shine Allah ke cewa abad tagut ko, suna bautar gumaka. To sai Allah ya turo musu kabilu iri-iri, suka dinga yakar su, suna ɗanɗana musu azaba. Amma azaba mafi tsanani da aka bani Isra'ila a tarihi shine abin da ake kira da al-asrul babili, shine Buktunassar Malik Babil, wanda ya zo ya yaƙe su, ya rusa haikal na Sulaiman, ya ƙona attaura, sai zama attaura gaba ɗaya ma ba sanadinta ya yanke. Wannan tabut ɗin shi ma ya ƙona shi.
Ya kashe duk wanda zai iya kashewa, sauran kuma ya kama su ya tafi da su Babil, garin Iraki kenan, ya zama da su bayi. Wannan ya faru a shekara ta 586 ba kafin haihuwar Annabi Isa. To wannan wasu malaman tafsirin suna ishara, suna cewa wannan al'asrul babili din shine Allah ya ishara a cikin suratul Isra, wa qadayna ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsiduna fil ardi marratayn wa la ta'alunna 'uluwan kabira fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna 'alaykum 'ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar. Wasu malaman tafsirin sun ce wannan kama wanda aka musu, aka kashe na kashewa, sauran kuma aka kai suka zama bayi a ƙasar Iraki. To sun daɗe a ƙasar Iraki suna bauta, har ma sai da suka kusa su narke cikin ainihin mutanen Iraki, sai da malaman su Hahamat suka fara kirkiro nasi suna cewa lallai fa banu Isra'ila wani sha'ab ne, wani al'umma ne na zaɓaɓɓu, sha'abullahi al-muktar ne, su ne abna'ullahi wa ahibba'u, bai kamata su dinga cuɗanya da wasunsu ba. Kuma suka yi ƙoƙarin ainihin haɗa baki da Farisawa, sarkin Farisawa, suka zama 'yan leƙen asiri. Shi ma ƙarshe ya zo ya rusa mulkin Babil, ya zama ya ƙwace Baitul Maqdis a hannun ainihin sarkin Babil, sai ya zama ya ba banu Isra'ila dama sun koma garin Baitul Maqdis. Ina fata an gane. Kaga sun ƙara fita kenan ko? A duk wannan fice kaga zaka lura a cikin tarihin su akwai tsakanin su Baitul Maqdis akwai fita ka dawo ko? Su fita su dawo, su fita su dawo. Amma su wayannan Kan'aniyun har yanzu suna nan fa cikin Baitul Maqdis, ba kuma ta. Banu Isra'ila sun zo sun fita, sun ƙara zuwa sun fita. An fahimci wannan ko? To bayan sun koma Baitul Maqdis, to kuma sai suka ƙara haɗuwa da wani mulkin mallaka ɗin. Sai aka samu abin daula ta Yunan, su ma sai suka zo suka mamaye Baitul Maqdis ta hanyar Al-Iskandar Al-Akbar. Sai suka mamaye Baitul Maqdis, suka ainihin ƙara taurwa bani Isra'ila a shekara ta 322 kafin Milad, har zuwa shekara ta 170 kafin haihuwar Annabi Isa. To sai bayan shekara ta 63 kafin haihuwar Annabi Isa, sai Rumawa sai su ma suka kawo mamaya garin Falasɗin, sai ta shiga cikin mulkin mallakarsu. To wannan lokacin sai suka ba bani Isra'ila suka dawo, kuma suka ba su dama suka gina guraren bautarsu. To a wannan shekara ta 60 ɗin ne da uku da suka dawo, a cikin wannan zamanin ne aka haifi Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Kuma shi ma Annabi Isa alayhi salatu wassalam an haife cikin banu Isra'il. Wasu daga cikin Yahudawa sun yi imani da shi, amma manyansu da malamansu suka ce, suka kafirce mai, suka ma ce ɗan zina ne, suka ce Maryam alayhi salatu wasalam zina ta yi ta haife shi, shi karan kanshi ɗin ma ɗan zina ne. Saboda haka suka yi ƙoƙarin su kashe shi, amma Allah subhanahu wataala ya ba shi kariya ko? Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. A cikin wannan zamanin na bani Isra'ila, Allah yana aiko musu annabawa suna kashewa. Allah ce aw kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. An aiko musu annabawa da dama dan wannan shekarun da suka yi bayan sun shiga da annabi abin nan Yusha, Allah ya aiko musu annabawa, ya aiko annabawa suna kashewa. Daga cikin wanda suka kashe akwai Annabi Zakariya da kuma dan shi Annabi Yahya. Ibn Kasir ya kawo wata kisa, duk da akwai mubalaga a ciki, asar ne daga Ibn Mas'ud cewa akwai ran da banu Isra'ila suka kashe annabawa 300, kuma ƙarshe suka koma suka ci kasuwa, mana kaman ba wani abin da ya faru. Na ce wannan ruwayar akwai mubalaga a ciki, amma dai Allah ya siffanta su da yawan kashewa annabawa. Afa kullama ja'akum rasulun bima la hatawa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Kaga kadzabtum sai kawo shi da siga ta madi ko? Kadzabtum kun kareta, ya riga ya wuce, amma kisa fa sai kawo shi mudari, taqtulun, kullun kashewa kuke. Saboda Annabi Isa ma suka zo su kashe shi, amma Allah subhanahu wataala ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin min wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilayhi. To bayan wannan abu da suka yi na kashe Annabi Zakariya da kashe Annabi ainihin Yahaya da ƙoƙarin kashe Annabi Isa, sai Allah ya ɗauki fansa a kansu. Sai ya turo musu wani alƙa'idin Romani ana kiran shi Titus, sai shi ma ya hau kashe su. Da aka fara kashe su, wannan ya faru a shekara ta 70 bayan hijira. Sai suka ce za su yi tawaye. Da suka yi yunkurin tawaye, sai imperatorin Rumani Hadrian Sai ce a kashe duk wani Bayahudi da yake Baitul Maqdis, a kashe duk wani gini da yake da alaƙa da Yahudawa, duk wata alama take nuna cewa wannan na Yahudawa ne, a rusa shi. Hatta Madinar Urshalim ɗin, sai ce a canza mata suna ta koma Iliya. To daga wannan tarihin, ka kiyaye wannan, tun shekara 70 bayan haihuwar Annabi Isa, lokacin Yahudawa suka bar Baitul Maqdis, ba su ƙara dawowa ba sai shekara ta 1948. Shekara nawa za ka samu? Shekara 1878 ba sa Baitul Maqdis. Mana shekara ta 70 bayan hijira, bayan haihuwar Annabi Isa, aka fitattaka su suka bar Baitul Maqdis. To ba su ƙara dawowa Baitul Maqdis ba sai 1948. Shekara nawa? Bai fi shekara 70 ba ko? To wannan shekarun gaba ɗaya Baitul Maqdis daji ce? To, oh, in ta saba to dan matsala da dan abin nan. Cewa yayi yanzu ne rabi ko? Ina fatan gane. So yanzu lokacin Yahudawa Bani Isra'ila an samu shekara 1878 Yahudawa ba sa Baitul Maqdis. To tambaya, a lokacin Baitul Maqdis daji ne ko akwai mutane? Har lokacin dai akwai mutane, su ne dai wannan Larabawan Kan'aniyun. So ana nan kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai zama ita Baitul Maqdis ta koma hannun Bizitiyin, sun kori Rumawa, wanda a hannunsu ne a shekara ta 15 bayan hijira, wanda ya daidai da shekara ta 637 bayan milad, musulmi suka shiga Baitul Maqdis a ƙarƙashin khilafancin Umar bin Khattab, a jagorancin jakada shine Abu Ubaida bin Jarraha. Sai suka buɗe Baitul Maqdis, sai ta dawo cikin ƙasar musulmi. Su kuma Larabawan Kan'anin da suke nan, sai kuma sai suka musulunta. Daman can me yasa ake ta cewa Bani Isra'ila su shiga garin? Saboda a lokacin ba musulmi ba ne a garin ko? To yanzu sun zama musulmi, daman garin su ne kuma sun musulunta, shikenan magana ta kare. So tun daga wannan tarihin Baitul Maqdis ta zama Arabiya Islamiyya daman wa lahman. Daman can Arabiya ce, sai kuma ta zama Islamiyya. Saboda ka daman ana neman, daman abin da ake nema a Baitul Maqdis, tun da gari ne mai albarka, ana neman musulmai ne. Shi yasa aka jarraba Yahudawa su shiga su bauta ma Allah a ciki ko? Sai suka kasa cin jarrabawa. To yanzu ga musulunci ya zo a zamanin khilafa. Har lokacin da su fastoci da Kirista suke wannan garin suka ce ba za su ba da makullai ba, sai dai Umar ya zo da kanshi. Suka ce khalifan shi zai zo da kanshi. Kuma wata jarabawa suka yi, domin sun karanta a littafansu cewa lallai khalifan musulmai na zamani shi zai zo da kanshi ya buɗe ta. Da Umar ya tashi zuwa garin ainihin Baitul Maqdis, aka ce ya sawo wata riga, rigar akwai faci a ciki. Maimakon ya hau isa babbar riga, ya hau wani doki ko kuma jaki ya taho a kai. Da ya zo shigowa garin ma ya karo da taɓo, ya cire takalmin shi ya sa a hamata, ya shiga cikin taɓon. Abu Ubaida ke cewa, "Ya amiral mu'minin, sarkin musulman duniya, ka zo wannan gari mai tarihi, an fito tarbanka, amma ka yi irin wannan shiga." Umar ya ce, "Kai, yi mana shiru. Kunna adilla, fa'azzana Allahu bil Islam, fa mahma ibtaghayna al-izzata bighairi ma a'azzana Allahu adhallana Allah." Ce mana shiru, mu da ba kowa ba ne. Wa ya san Umar kafin zuwan musulunci? Mu ba kowa ba ne, sai Allah ya ɗaukaka mu da wannan musuluncin. To wallahi muka ce za mu je mu nemi ɗaukaka da wani abu ba musulunci ba, sai Allah ya kaskantar da mu. To tun daga ranar Baitul Maqdis ta dawo hannun musulmi. To me labarin Yahudawa bayan shekara ta 70? Bayan shekara ta 70 ɗin nan sai suka fashe, sai suka tarwatse. Dama Allah ce wa qatta'nahum fil ardi umama, sai suka zama musharradun. Wasu suka yi Turai, ai aka samu wasu sai suka shigo jazirar Larabawa, saboda sun karanta tarihin cewa annabin ƙarshe zai fita a ainihin ƙasashen Larabawa a wani gari mai dabino. Saboda haka suka shigo, aka samu ƙabilu guda uku, Banu Nadir da Banu Qainuqa da Banu Quraiza, suka zo Madina suka zauna har manzon Allah ya hijira ya zo ya same su a Madina. Kuma suka zo aka yi yarjejeniya na zaman lafiya, amma gaba ɗayan su kabilun guda uku duk sai da suka warware alƙawari. Dama Allah ce awa kullama ahadu ahadan nabadhahu fariqun minhum. Daga cikin siffar Yahudawa akwai ba a taba alƙawari da ba Yahudi ba ya cika. Issar su da tsirkar kissar Yahudawa a Madina da abin da ya faru, muka ce za mu ta kuma za ta ɗau mana lokaci, amma dai dukkan su sai da aka kore su a Madina. Ina fata an gane. So mafi yawancin Yahudawa sun rayu ne a ƙasar Turawa, amma kuma sun rayu a ƙasar Turawa cikin wulaƙanci.
Da ƙasƙanci. Har ya kai ba Yahude in ya je siyayya ba a haɗa hannu da shi saboda najasa ne. Aka ce hatta yara a makaranta, yaran Yahudawa za su ce ma yaran Nasara, "Ku zo mu wasu," su ce, "Ai ba wasa da ku, ku najasa ne." Saboda me? Dalilan suna da yawa, amma daga ciki Yahudawa mutanen banza ne. Duk inda suka je to zaka ga su suna ganin jininka halal ne. An ce sun kai suna kashe yaran Banu Isra'ila, yaran Nasara, Kiristoci a Turai, suna ainihin tsafe tsafi da shi. Sannan mutane ne wanda suke duk inda suka je kansu suka sani. Mayun kuɗi ne, mayun rayuwa ne, makaryata ne, mayaudara ne. Sannan kuma gashi su Nasara suna zargin cewa a aƙidar su gurɓatacciya, su Nasara an kashe wa? An kashe Annabi Isa ko? Da kuma suna cewa wanda ya kashe Annabi Isa shi ne wa? Su ne Yahudawa. Kaga wanda ya kashe Allah, kaga ai lallai ya zama mujrimi ko? Su a gurin su Yahuda sun kashe musu Allah. So wannan yasa Yahuda suka rayu cikin kaskanci. Amma da yake Yahudawa sun yi ƙarfi daga baya, sai daga suka matsa ma Baba Vatican yayi isdarin wasiƙa mai suna Tabri'atul Yahud min Damil Masih. Sanda suka yi ƙarfi sai aka yi wata wasiƙa cewa yanzu an barrantar da Yahudawa daga jinin Annabi Isa, yanzu ba su suka kashe shi ba. Daga cikin rashin sa'a da Yahudawa suka yi a Turai shine sai suka yi karo da alharkar Naziya. Su Yahudawa suna ganin sun fi kowa, sun fi kowa nagarta. Sai aka samu Germanys, Naziyun, ƙarƙashin Hitler, su ma suna ganin duk duniya ba irinsu. Su ma Allah ya halicce su ne don su zama shugabanni, kowa ya zama talakawa. To sai suka karo da Yahudawa. To shine a yaƙin duniya na biyu, ainihin Hitler ya dinga kashe Yahudawa, sai da ya kashe Yahudawa wajen mutum miliyan 6 ko miliyan 7 tsakanin 1939 zuwa 1945. So wannan yasa Yahudawa suka fara tunanin cewa kai, ya kamata fa mu nemi mu kanmu ƙasa, ina za mu je, ina za mu je, ina za mu je? Domin daga cikin zargin da suna ziyun suka musu cewa yaƙin duniya na farko da aka yi, to su suka ja musu matsalar da ba su ci nasara ba. To suka dinga dai shawarwari, sai suka ce kai, wasu suka ce a koma Uganda, wasu suka ce a tafi Argentina. Ƙarshe dai shawara ta kai cewa inda ya kamata su koma shine Palestine. Ina fata an gane. So a lokacin Yahudawa sun yi ƙarfi a ƙasashen Turawa. To wannan yasa sai ya zama sun yi amfani da Turawa, saboda duk inda Bayahude ya sauka to zai zama su suke mamaye harkar tattalin arziki, yana hannunsu, saboda su mutane ne masu neman kuɗi ido rufe. So kuma daga cikin abin da ya ƙara taimaka musu suka samu kuɗi sosai shine thaurar as-sina'iyya. Sanda aka fara ƙere-ƙere a Turai, sai zama ana buƙatar kafa kamfanoni. Kafa kamfani kuma yana buƙatar kuɗi ko yana buƙatar jari. So kuma su Yahuda suke da kuɗi. To sai ya zama sai tunanin kafa banki sai ya zo musu. Su ba su yadda su kafa kamfani ba, saboda a lokacin mafi yawancin kamfani da ake kafawa asara ta fi yawa, saboda sabuwar sana'a ce ko. To amma su sun yadda ka zo su baka bashi, in ya so za su sa ma ruwa, in ka ci riba oho, in baka ci ba kai sai ka da musu da bashin da ruwan, sai ka kawo musu takardun gonaki da filaye masu yawa, sai su baka bashi ka je kai kamfani. In kamfanin ma ya rushe, to filinka yana hannunsu. To wannan yasa kuɗin su suka dinga karuwa, suka zama su ne manyan masu kuɗi a duniya duk inda suke. To wannan ya ba su damar wasa da mallakar shugabanni na duniya. Daga cikin abin da ya taimaka musu akwai zuhur, bayyanar harka da ake kira protest ko protest, wata harka da ta bayyana a ƙasar Germany a ƙarni na 16 a hannun wani Martin Luther. Wannan ya taimaka ma Yahudawa sosai, domin shi ya zo ne ya gyara akan barna da ainihin fada-fada suke yi, da ƙarerai da suke yi, da bidiyoyi. Watan shi wani ƙaramin basalafe ne amma a addinin Kiristanci, wani mai ƙoƙarin yaye duk wata bid'a. To amma da ya zo a shekara ta 1522 da uku, sai wani littafi mai suna Isa Wuli da Yahudiyan, sai ce Annabi Isa ma asali ba Yahudi ne. Saboda haka kuma daga cikin aƙidunsu suka ce ai asali ma in dai ana so Annabi Isa ya dawo, to sharaɗin dawowar Annabi Isa sai an kafa ma Banu Isra'ila daura a Falasɗin. To wannan ɗariƙa ta Protestant ta yi ƙarfi sosai a Turai, kuma ta yi ƙarfi a Amerika, domin lokacin da ta bayyana an yi rigima da ita sosai, an yi kashe-kashe, sai zama mafi yawancin masu wannan ɗariƙar, masu wannan aƙida suna yin hijira daga Turai, daga Spain, daga Ingila, suna komawa Amerika. To yanzu haka kusan 43 cikin mutanen Amerika kan wannan ɗariƙa suke, Kiristoci kenan. Kuma suna da aƙida cewa Annabi Isa dawowar da zai yi mulki na shekara 1000, to ba zai dawo ba sai an kafa ma Banu Isra'ila daula a ina? A Falasɗin.
Wannan yasa da yawa daga cikin Turawa suke taimakon Falastinawa, ba dan ainihin suna so ba, saboda suna gan su ma wannan aƙida su ce, domin Annabi Isa ba zai dawo ba sai an ainihin kafa musu wannan gwamnati. To, an ce lokaci yayi, zan yi tsallake mai yawa in tafi nukuta ta ƙarshe cikin minti 3 insha Allah. Yahudawa sun yi ƙoƙarin su samu wannan daula ta Falasɗin, sun kafa ƙungiyoyi iri-iri. Sun yi ƙoƙarin su siya ƙasashe a Falasɗin, su siya gonaki tun lokacin daular Usmaniya tana nan. Amma kuma duk wani tayi da suka yi, Abdulhamidu Thani ya ce ƙasar Falasɗin ba ta sayarwa ba ce, wanda har suka yi ƙoƙarin kashe shi. Daga baya sai suka koma wajen Ingila, saboda lokacin Ingila tana ainihin tana da ƙarfi kuma tana mamaye ƙasashe da sunan mulkin mallaka. To sai aka samu kafin yaƙin duniya na biyu, sai aka samu wata ittifaqiya da ake kira Sykes Picot. Aka ce yanzu daulatul Usmaniya ta kusa rushewa, domin za mu rusa ta, daular khilafa kenan ta ƙarshe. To in mu rusa ta, ya za a raba ta? To shine aka rarraba yadda ka san ana raba waina a tire tsakanin Faransa da Ingila, suka raba ƙasashen ainihin Sham, sai Ingila ya zama an ba ta ɓangaren Falasɗin. To bayan an bata da shekara ɗaya, sai aka samu abu da ke cewa Wa'adu Balfour, wani ministan harkokin waje, sai ya tura ma ainihin ƙungiyoyin Yahuda na duniya cewa Ingila ta yi alkawari da an gama yaƙin duniya na farko za ta mamaye ainihin Falasɗin kuma za ta ba su ƙasa a Falasɗin. Shine suke cewa hadha wa'adu man la yamliku liman la yastahiq. Ita Ingila ta ba da abin da bata mallaka ba ga wanda ba su mi ba, ba su cancanta ba. To ƙarshe Ingila bayan yaƙin duniya na biyu na farko ta mamaye ainihin Falasɗin, sai ta dinga ainihin sauwaƙe ma Yahudawa suna yin hijira. Sai Yahudawa suka dinga yin hijira da ƙasashen Rasha, daga Ingila, daga ina ne, suna dawo ina? Falasɗin. Da in kuma sun zo Falasɗin ɗin, sai a ba su makamai, sai su dinga bin ƙauye-ƙauye suna tara Falasɗinawa, suna koransu a gidajensu don suna ainihin kama wannan guraren. Amma su Falasɗinawa sai aka hana su makami, su kuma na aka ba su makami aka ce ai su ba su da yawa. To haka aka dinga hijira, aka dinga hijira, har ƙarshe dai a shekara ta 1948, 1948, sai Ingila suka ce to yanzu mulkin mallaka ya ƙare. Amma kafin nan a 1939 sai suka ce an raba Falasɗin gida biyu, rabi ta ainihin Larabawa, rabi kuma ta ainihin Yahudu. A lokacin Yahudawa ba su fi mutum 50,000 ba, amma aka ba su kaso cikin 50 cikin 55 cikin 100 na ainihin arzin Falasɗin. Kuma sai zama tunda idan sojojin mulkin mallaka suka zo, za su gina ainihin airport ko za su gina barikin sojoji, za su duk abubuwan da aka gina na gwamnati, da Ingila ta tashi fita duk sai ta damƙa shi hannun Yahudawa. Sai zama ran a daren da ta fita, a wannan daren shi wannan mandub ɗin nan, wakilin Ingila, yana barin matsar, yana barin airport a matsayin cewa abin da mulkin mallaka ya kare, sai ga shi su kuma sun shirya, Banu Isra'ila suka yi ilani cewa sun sanar da cewa yau kuma daular Bani Isra'ila ta tsaya. Saboda daular Bani Isra'ila mun ce sun kafa ta a 1948 48. Kafin minti 10 Amerika ta ce ta yarda da wannan ƙasar, Ingila ma ta ce ta yarda, Faransa ma, kafin minti 10 fa. To shine Laraba suka ce su kuma ba su yarda ba, suka shiryo yaƙi, suka zo aka fara yaƙi cewa sai sun kau da wannan ƙasar a cikin ainihin khariɗa ta duniya, ba wata ƙasa sunanta Isra'il. Da aka fara yaƙin, Laraba sun fara cin nasara. To amma sai Majalisar Ɗinkin Duniya sai ta shigo, sai ta ce to a yi huduna, a sassauta wutar yaƙi. A lokacin kamata ya su ce ba su yadda ba, sai suka ce sun yadda. Sai wannan tsatsabin nan hudunan da aka yi sai zama sun ƙara ainihin turo mu da Banu Isra'ila makamai, sun ƙara shiri. Ashe ba magana huduna ba ne, ba magana sulhu ba ne, sai kawai yaƙi ya ƙara dawowa bayan Laraba sun koma suna bacci. To ƙarshe dai yaƙi ya rincafe, aka ƙara cewa do a ƙara sulhu. Wannan sulhun shine ku yadda da cewa akwai wata ƙasa sunanta Isra'il. Larabawa suka ce ba su yadda ba. To a ƙarshe kafin in tsaya, abin da nake so mai mulahaza game da wannan tarihi na Bani Isra'il, duk da ana bi na a guje, shi sa ni ma ne a guje na yi tsallake, amma abin da nake so mu fita da shi shine ƙasar Falastin, Annabi Ibrahim shi ya fara hijira zuwa gare ta ko? Da ya hijira ya samu akwai Kan'aniyin a gurin, ko bai same su ba? Ya same su. Sannan Annabi Yaqub sanda ya tashi fita daga ainihin Kan'an, ya fita da mutum 70 ne, kaga ya barwa, ya bar Kan'ani. To samuwar Kan'an tun daga wannan lokacin da Larabawa Kan'ani suka koma gurin har zuwa yau ba su taɓa barin gurin ba.
Su ko Bani Isra'ila sun shiga sun fita, sun shiga sun fita. To zaka hada da wanda yake shiga ya fita, asali da ba dan gurin ba ne ko ya shiga ya fita, zaka hada da wanda shi ya kafa gurin? Yanzu zaka ce waye yake da haƙƙi a ainihin Baitul Maqdis, Laraba ko Yahudawa? Saboda su tunda suka asasa gurin sun taba fita? Ɗaya kenan. Me yasa Allah ya ce Banu Isra'ila su je su shiga Baitul Maqdis? Saboda su ne Banu Isra'ila ko saboda suna da imani? Yanzu mu'mine ne ko kafirai ne? Yanzu Banu Isra'ila mu'mine ne ko kafirai? Sun kafirce. To tunda sun kafirce ba su da haƙƙi. Saboda Annabi Ibrahim ko da shi ya kafa Baitul Maqdis, to Annabi Ibrahim musulmi ne, su kuma Yahudawa yanzu kafirai ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Ko da bisa kaddarawa Annabi Ibrahim shi ya kafa Baitul Maqdis, to ya kafa shi ne dan zuriyarsa musulmai su bauta ma Allah. Su kuma Banu Isra'ila yanzu sun kafirta, kafirai ne, kafirai ne Banu Isra'ila. Tunda sun kafirta kaga ba su da wancan haƙƙin ko? Ballantana ma daman asali an ce su shiga ne dan su bauta ma Allah, kuma sun kafirta, kuma daman kakanninsu ba su kafa garin ba. Sannan kuma daga shekara ta 70 bayan haihuwar Annabi Isa har zuwa shekara 1948 ba sa gurin, su kuma Laraba suna gurin. To tsakaninka da Allah, wai za a ce yana da haƙƙi da wannan guri? So shi sa muke cewa Yahudawa 'yan fashi ne, 'yan kama kuri zauna ne, 'yan mulkin mallaka ne. Muna fata Allah ya kawar da za a kore su. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.